An yi fari a garin Makka, an ce yanzu ana buƙatar a yi roƙon ruwa, ruwa ya sakwa. An yi ta roƙon ruwa, ruwa bai sakwa ba. Sai na Abu Ɗalib ya je ɗauko shi, sai zo gaban jama'a da shi a gaban ɗakin Ka'aba, ya ce, "To Allah, an roƙe ka da duk abin da za a roƙe ka baka yi ba, na roƙe ka dan hasken fuskar yaron nan ka saukar da ruwa." Yana rufewa bakinsa sai ga ruwa. Shi yasa ranar da wani balarabe ya shigo masallaci a Madina, an shiga cikin wani hali, ya zo ce, "Ya Rasulallahi, mata fa yanzu in yara ana ba su nono ma dan yunwa jini suke zuƙowa, ba nono, dabbobi sun mutu, mutane suna mutuwa saboda yunwa, ka yi addu'a ruwa ya sauka ya Rasulallahi." Ma'aiki tashi yana jan gyautarsa a ƙasa, ya hau kan mumbari ya ce, "Allah ruwa." Bai rufe bakinsa ba, sai na je kawai sai muka ji saukar ruwa a waje. Ma'aiki yana ga yana faɗa ruwan yana sauka, sai ya tuna abin da Abu Ɗalib ya yi, sai ya ce, "Laita Aba Ɗalibin hayya, da ma Abu Ɗalib yana nan, laƙarrat ainahu, da idaniyarsa ta yi sanyi. Man yuzakkiruna bi qawlihi, wa zai tuna mun waƙar da ya mun ranar da ya kalle ni ya ce, Allah dan hasken fuskar wannan yaro namu, Allah ka shayar da mu? Wa zai tuna mun me ya faɗa?" Ba fa shi dai waƙar ce baya so ya yi da kansa, sai ce, "Wa zai tuna?" Sai na Ali ce, "Gani nan ya Rasulullahi." Ya ce, "Me ya faɗa a kaina?" Ya ce, "Ya ce maka wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi fi malil yatama ismatu lil arayi." Majinginar marayu, matserata wanda ke tsara mutuncin duk bazawarar da mijinta ya mutu ya batta ba mai kula da ita, to manzon Allah shi ke kula da ita a lokacin da ya wuce shekara 13 ba a duniya. Sai da Khadija ce, to wanda aka samu da wannan tsarin a rayuwa shine Allah zai kunyata? Ai ba zai yi ba.